Malam ko malama, me ra'ayinku game da ledoji, ledojin da ake gani barkatai ko ina? Yana baka farin ciki ko baƙin ciki? Kuma kana daga cikin waɗanda kawai ko ina ka ga dama ka jefar da leda, komai za ka yi sai da leda, abu kaɗan sai an sa maka a leda? To muna lalata muhallinmu da ledoji, kuma illar da ke cikin zubar da ledoji ko ina tana da yawa. Muna ganin yadda misali duk takin da ka gani, misali takin gargajiya, za ka ga cike yake da ledoji. In kana yawo ko a gonaki ne, za ka ga ledoji a bubbunne. Abin da wannan ke nufi shine ledoji na taimakawa wajen lalata muhallinmu. Kuma kamar yadda masana suke ce mana, ledojin nan fa sai su shekara 100 ba su narke ba. To yanzu idan muna ta yin haka, ana ta amfani da ledojin nan, nan da shekara 100 fa gaba ɗaya ko ina ma za a tarar abin da yake da ledoji kenan. Ya kamata ya zama kana daga cikin waɗanda suke da kishin muhalli, suke ƙoƙarin kare muhallinmu daga lalacewa, baka daga cikin masu wulaƙanta muhallinmu. Ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka bi wajen tabbatar da muhallinmu bai lalace da ledoji ba shine in ka je sayayya, duk abin da ka san za ka iya jefa a aljihu, ka je sayan burushi, ka je sayan sabulu guda ɗaya, ka je sayan magi, ka je jefa a aljihu, ka ce a ajiye ledar. Kai ma mai saye, mai ba da wannan, mai kanti, ka riƙa baiwa masu, wato abokan cinikinka haƙuri don dai abin da baya buƙatar a sa a leda. Ka ce don Allah su haƙura da ledan nan don a taimaka wajen rage lalata muhalli. Ka sayi lemo, an baka leda. Ka fito daga kanti, ka buɗe lemo, ka ɓalle za ka sha, ka jefar da leda a wurin. To hanyoyin da kawai za mu bi mu rage wa muhallinmu, mu rage cutar da muhallinmu shine mu rage amfani da leda. Ina ga ya kamata ma a ce a fito da tsarin da ko dokar da za a ce kantuna su riƙa sayar da ledoji. Kuma ko ba sa doka ba ma, kai kanka mai kanti ka tuna ledojin nan saya kai, sai a je a sayi abin 200 a wurinka kuma ka ba da leda. Ledan nan ko da naira 10 ce ko naira 5, to fa daga cikin ribar ka aka cire wannan naira 10. Sannan ya kamata a ce duk wanda zai je kanti ya ɗauki ledar daga ciki, a cikin ledojin da ke gidansa, ya ɗauki leda ya nannaɗe ya sa aljihu, in an je an bashi kayan ya sa a cikin leda. Don Allah mu taimaka muhallinmu, mu taimaka kanmu, mu taimaka kanmu. Wassalamu alaikum.